Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Babban bakonmu a wannan lokaci ɗaya daga cikin jigo ne a ƙungiyar MOPPAN ta jihar Kano, haka zalika kuma babban darakta wanda yake ba da gudunmawa wajen ci gaban harkar fina-finan Hausa. Maudu'inmu a wannan mako shine ƙoƙarin da suke na samar da sababbin hanyoyi da za su haɓaka fina-finai da yake gani a cikin akwatunan talabijin ɗinmu. Ku biyo mu domin ganin kowane ne wannan bako namu domin jin yadda tattaunawa za ta kasance. Masu kallo, barkamu da shigowa wannan zaure inda za mu tattauna da fitaccen mai ba da umarni kuma mai shirya fina-finai Ismail Khalil Ja'in, wanda aka fi sani da Mahi, inda za mu tattauna akan ƙoƙarin masu ba da umarni wajen canja akala da kuma samar da ingantattun fina-finai ga ku masu kallo. Darakta, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allahu. A 'yan kwanakin nan an samu canji musamman a yanayin shugabanci a ɓangarori da dama, kama daga na masu ba da umarni da kuma masu shirya fina-finai zuwa kan kacokan kan haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu kula da ta'amali da hotuna masu motsi da sauransu, MOPPAN da dai alal misali. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke rukuni na shugabanci a wannan ƙungiya. Wani ƙudiri kuka shigo da shi na ganin cewa kun canja akalar samar da fina-finai ingantattu waɗanda za su faɗakar da mutane ba tare da ƙorafe-ƙorafe da ake samu ba?
To, alhamdulillah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda ka faɗa, gaskiyar magana MOPPAN tana ƙoƙari don ganin ana kawo mutane project mai ƙarfi, mai kyau wanda zai ilmantar da al'umma. Kamar yadda ka faɗa, ana samun challenges irin in fim ya fita za ka ji Ƙalubale, yauwa, ana samun irin wannan.
ƙalubale.
To kuma abin aka ce in hannu, hannu da yawa ake cewa menene Hausar, ya zan kira Hausar ne ma. To abu ne dai ka san na mutane da yawa. In ka kamo nan sai ka ji nan ya ɓalle. To amma mu dai a MOPPAN gaskiya muna iya bakin ƙoƙarinmu na faɗakar da mutane, mutum ya san me zai yi. Kamar misali a matsayinka na darakta, idan aka kawo maka fim za ka yi, ya kamata ka kalli fim ɗin da idon basira. Shin wannan fim ɗin me ma saƙonsa ga al'umma? Zai ilmantar ko kuma akwai wani abu da za ka ga maimakon ya ilmantar kuma sai ya koyar da wani abu na daban.
Ƙwarai da gaske.
Saboda akan samu rauni na nuna kuskuren mutum a fim. Mutum zai za ga ya yi abu daga farkon fim har zuwa ƙarshe ya ta rashin mutunci, amma at the end sai ya ga ɗan nadamar da ya kaɗan ce bata gamsar ba.
Kana nufin akwai waɗanda suke gudanar da harkokin shirye-shiryen fina-finansu ba tare da sun yi la'akari da irin saƙonnin da labaran da ke ɗauke da shi ba, kawai sai su je su gabatar kai tsaye?
Ana samu. Misali yanzu wani shi fim ɗin yake nema ya ido a rufe. Misali ana kawo mai script, ba zai tsaya ma ya duba na basira ba da duba na ilimi. Shin wannan fim ɗin in na yi shi me amfaninsa ga al'umma? Sannan idan ya fita wane ƙalubale zan samu ni a karan kaina as a director na fim ɗin? To kaga ya kamata mutum ya yi wannan tunanin. Akwai fim ɗin da wani kawai shi dai burinsa ya yi a ce wane darakta ne. Ka gane? Ya yi fim ɗin kawai shi ne buƙatarsa.
To ku a matsayinku na jagorori yanzu kuma waɗanda kuka ƙudiri niyyar kawo canji da sauyi a yanayin gudanarwar al'amuran shirya fina-finan Hausa, waɗanne matakai kuka ɗauka na ganin cewa ire-iren waɗannan mutane waɗanda ba su san ya kamata ba, kun daidaita musu sahu, kun nuna, kun sanar da su sanin makaman aiki da yadda za su gudanar da abin, yadda ta hanyar da za su amfani kansu su kuma amfani al'umma?
To, ka san kamar yadda na faɗa daga farko, abu ne da yawa. Idan ka kamo nan, tunda ka ga misali mu hurumin mu iya Kano.
Kuna nufin wannan ya nuna kenan ba ku da 'yanci da za ku iya kula da dukkanin mambobi da suke gudanar da harkar fina-finai kenan?
Muna da shi.
To ka ce idan kun kamo nan wai can sai ya balle ko kuma su tafi
Yau, to abin da nake nufi, ka ga mu as MOPPAN muna matsayin state chapter, ba national ba ne. Akwai body na national ɗin, misali national MOPPAN.
Mu kuma ga state ne. Duk abin da za mu yi within iya Kano za mu yi shi.
Laifukan da kake maganar waɗansu suna yi na iya cikin Kano ne ko kuma sauran rassa ne na MOPPAN ɗin suke yi?
A gaskiya majority sauran na rassa ne. Tunda a nan Kano dai gaskiya ana iya bakin ƙoƙari na tsaftace harkar fim ɗin. Tunda in dai fim zai shigo Kano, misali a ce za a yi releasing ɗin shi a Kano, kaga sai ya je hukumar tace fina-finai. To su kuma hukuma kaga ai suna iya bakin ƙoƙarin su wajen kare addini da al'ada. So ba sa barin abin da zai kawo matsala.
To ire-iren waɗannan fina-finai da ko kuma masu shirya fina-finai da suke gabatar da abubuwa, ji nake kowa yana yi ne daidai, za a iya cewa daidai kuɗinka daidai shagalinka, yanayin tarbiyya da al'adar inda ka taso, duk da cewa akan yi amfani da harshe ɗaya wajen gabatar da dukkanin al'amuran.
Gaskiya ne.
Babu wani tsari da aka samar na ganin cewa an samu fahimtar juna da kuma daidaito wajen ganin cewa kowa ya samu wakilcin da ya dace a ɓangaren da ya taso?
Gaskiya akwai wannan tunanin. Tunda ko a kwanaki mun yi irin wannan magana. Misali za ga kaga Kaduna suna yin fim amma irin ƙabilun Kaduna nan misali suna yin fim amma da yaren Hausa.
Ƙabilu da yawa,
Ghana suna yin fim da yaren Hausa. Nijar suna yi da other state dai
Sun Makodi da sauransu mutane
duk suna yin fim da yaren Hausa. To mai kallo idan ya kalla cewa zai 'yan fim ɗin Hausa, ba zai tantance ba waɗannan na Kano ne, a'a kawai 'yan fim ɗin Hausa tunda da Hausa suke magana. To ana ta ƙoƙarin a samu irin wannan haɗakar mutanen masu yin gaba ɗaya saboda a faɗakar da su cewar akwai abin da bai kamata mu yi shi a fim ba tunda ya saɓa wa addini. A matsayinka na musulmi akwai abin da bai kamata ka yi ba. Kuma irin waɗannan laifukan na fi kawo su ga directors, tunda as a director duk abin da fim ya ɗauko fa kanka zai dawo. Kamar fim ne, in yayi kyau director, in ya ɓaci director. In za a yabi fim ko za a zagi fim, ba wanda za a zaga ko a yaba sai daraktan fim. To kai a matsayinka na darakta idan ka zo za ka yi fim, ya kamata ka kalli fim ɗin kamar yadda na faɗa. Shin wannan fim ɗin ya zai je wa al'umma? Me saƙonsa? Ta ina zai ilmantar da al'umma? Tunda ana magana ne na haska wa mutane wani abu. To idan ka ga cewa abin akwai matsala, to kaga tun daga lokacin ka kira mai fim ɗin, shi producer. In muka yi kaza muka yi kaza ya saɓa, kamata ya yi mi kaza mi kaza, saboda mu matsayin mu muke duba na musulmai.
Wane ƙoƙari kuke yi na ganin cewa kun tura membobinku sun shiga a taron horarwa na sanin makama aiki da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da kuma haɗin gwiwar sauran kamfanoni suka yi na ganin cewa sun wayar da kan mutane waɗanda suke da ruwa da tsaki, musamman ko a ɓangaren ma masu ba da umarni? Sun samu dama an samu ƙididdiga da yawa da suka halarci taron, ko kuma a'a har yanzu 'yan ƙalilan ne suka iya samu suka iya zuwa?
Gaskiya an samu. Tunda yanzu ka ga misali ko a makaranta da muka gama bai fi wata 2 ko 3 ba na Northwest University, wacce yanzu take a matsayin Maitama Sule University. A cikin mun yi professional diploma in film and television shekara guda ina ciki. Kuma akwai directors da yawa a ciki wanda suka halarci abin. Aƙalla ina jin mun haura mu 10 directors. Kuma yanzu seminar na haka da ake yanzu a Kano State Censorship Board wanda suka yi collaboration da National Film Institute. Aƙalla yanzu aƙalla ina jin akwai directors sun fi mutum 40 wanda suke wannan training ɗin.
Wanda suka halarci taron.
Ƙwarai kuwa. Kuma ana Yawwa.
To masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da haziƙin fitattun darakta kuma ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiyar MOPPAN reshen jihar Kano, Darakta Ismail Khalil Ja'in. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka datsi shirin, muna tattaunawa da fitaccen darakta kuma jigo a cikin ƙungiyar MOPPAN ta jihar Kano, wato Darakta Ismail Khalil Ja'in. Muna tattauna ƙoƙarin samar da sabbin hanyoyi, dabaru waɗanda masu ba da umarni za su yi amfani da su wajen canja akala ko kuma samar da sabbin akala ta wajen hanyoyin faɗakarwa a cikin fina-finan Hausa. Darakta, muna magana kafin mu tafi hutu kan irin ƙoƙari na samun dama da aka yi aka halarci tarurruka da ake gudanarwa ko.
Ko kuma aka gudanar a halin yanzu.
Gaskiya ne.
Kana ganin ire-iren darussan da aka zo da su a waɗanda za su kai mutane ga gaci ne, ko kuma waɗanda kuka sani ne daman kuke amfani da su?
Gaskiya akwai sababbin abu. Don bana manta akwai wata lakca da Abdulkarim Muhammad ya yi a cikin seminar da ake ta Sanso ɗin nan na culture. Shin yaya ma culture take? Yaya ɗabi'ar Malam Bahaushe take?
Al'ada.
Al'ada. Yauwa, idan ka zo misali a cikin fim ɗinka, in za ka yi fim misali a ce ga siriki, ga sirikarsa, ga ya, shin yaya ma ake zama? Wanda ka ga a wasu fina-finan za ka ga duk ba a kiyaye irin waɗannan abubuwa.
To amma an ce ita aba ce wadda ba ta tsaya tsaya guri guda ba, takan canja daga zamani zuwa zamani, lokaci zuwa lokaci.
Zuwa zamani.
Shin bayanan sun zo muku da irin wannan la'akari da irin canjin da akan samu al'adu?
Eh, ana samu. To amma kuma abin dai da yake na daidai ai baya canjawa. Misali akwai abubuwan da ba za su canja ba kamar yadda aka ce culture ɗin tana iya canjawa. To amma akwai abun da yake na ainihin culture mu kuma baya canjawa.
Wanda aka ce kowa in ya bar gida, gida ya bar shi.
Ya bar shi. Yauwa.
Eh.
Tunda yanzu kamar ɗabi'ar shigan Malam Bahaushe duk duniya in ka je ka gan shi ai ba ta canjawa.
Yanzu ɗabi'u da shigar Malam Bahaushe tana canja a fina-finai ne ko kuma ya kuke, me za ka iya cewa kan haka?
Wata takan canja, wata kuma ba ta canjawa.
Me ya janyo samun ci gaba ne da akan zayyana abubuwa su zama na zamani ake amfani da su saɓanin na da saboda yanayin ƙwarewa da hikimomi da suke zuwa, ko kuma a'a kana ganin ana ƙoƙarin a sauka daga al'adun ne a koma a karɓi wasu sababbi?
Gaskiya dai mun aro wasu al'adun ne. Tunda al'adan Malam Bahaushe in za ka bi ta labarai har sai ka gaji ma da su. So a wani aron al'ada kamar irin shigar da ake yi wasu a fim za ka ga ai wani su ba al'adan mu ba ce, na aro ne.
Yanzu mu dawo ɓangaren shirya fina-finai da kuma wajen gudanar da aiki. Wanne irin matsaloli kake ganin masu ba da umarni suka fi fuskanta a wajen ayyukansu?
To gaskiya matsalolin da suka fi fuskanta suna fuskanta daga ainihin producers.
Masu shiryawa.
Yauwa. Misali producer zai zo kana matsayin director. Misali za ka zo ka ce to kan mi kaza kaza ya kamata mi, wani producer zai ce a'a ka ga in fa ba za ka yi ba ni zan ba wani kuɗina ne aiki ka zo. Ka ga a matsayinka na daraktan da ka san me kake yi, in dai ka ga abin zai taɓa image ɗinka to ka haƙura ka kai wa wani.
Da yawa wasu kenan yana kana nufin akwai waɗanda suke zuwa suke zama bita zaizai a wajen ayyuka saboda tunanin kaiwa kar su rasa ɗan abin da za su sa aljihunsu.
Akwai su. Akwai wannan. Shi ya sa za ka ga mutum yana ta yin abin da bai kamata ba.
Wace shawara kake ganin za ka ba ire-iren waɗannan 'yan bita zaizai ɗin?
To shawara ita ce idan aka zo maka da abu ka kalli abun da idon basira. Shin abun nan da za ka yi ka tuna fa akwai me ake cewa in duk abun da ka yi in ya gaba fa zai dawo. Shin abun da za ka yi ɗin nan na ka yi focus, ai rayuwa tana buƙatar hangen nesa. Idan ka yi hangen nesa, shin wannan fim ɗin da zan yi yaya zai zo mun nan gaba? Tunda ka kalli kanka a yanzu sai ka kalli kanka a gaba in dai da rai da lafiya. Shin idan ne wannan fim ɗin na nuna abu na ba daidai ba, to wannan abun da kai na ba daidai ba fa yana nan a ajiye kuma zai iya taɓa ma image ɗinka a gaba ko 'ya'ya ko jikoki ko wani abu ma dai.
Jama'a da yawa sun shaide ka a cikin kaiwa kai darakta ne wannan da kake da tsari wanda za a iya cewa da kuma ra'ayi naka na kanka wanda hanya in ka ɗauka. Kun yi hannun riga da 'yan bita zaizai. Waɗanne irin shirye-shirye ne kake ganin sun kanka ga gaci musamman fina-finan da kai na waje da kuma naka na cikin gida waɗanda ka gabatar?
To ni kamar dai yadda na gaya maka kullum idan zan yi fim ina kallon fim ɗin nan menene amfaninsa ga al'umma kuma me zan yi na nuna wa cewar wannan abun da na yi daidai ne, abu kaza da na yi ba daidai ba ne. Kullum zan yi fim nakan kiyaye waɗannan abun kuma ban yadda na yi abun da zai taɓa kariyata ta addinina ko al'adata ba. Sannan ni karan kaina ba zan yadda ne abun da sunana zai fito wani abu ba daidai ba. Ni a fim ɗina ba a zagi, ba a maganar banza, ba a shigar banza. Duk wani abu da zai zo ya taɓa mutuncin wani ko ba ma ni kaina ba, su hatta jarumawan ina kiyaye mutuncinsu.
Wannan tsari naka na ganin cewa ka cimma wannan manufofi naka da kake yi a gudanarwa kai kacin kanka. Ka yi ƙoƙarin yaɗa shi ga sauran kamfanoni ko kuma a'a ka tura musu ba su karɓa ba suka dama da abinka?
To wasu gaskiya suna karɓa.
To.
Dan akwai yaron da ba sai na kama sunan shi ba. Irin shi duk yawancin fim ɗinsa za ga irin fina-finai ne irin Daga a nuna bariki, irin dai abubuwa na rashin tarbiyya. Su a tunaninsu sai an yi irin wannan fim ɗin za a siya kuma za a samu kuɗi. To idan ya irin waɗannan fina-finan, nakan kira shi har ofis ɗina in zaunar da shi in ce wannan abu da kake fa ba daidai ba ne. Ka tuna ta abin da kai, misali yanzu ka ɗebo 'ya'yan mutane ka nuna kana ba su kaya na rashin mutunci, su fita su yi ta rashin mutunci, kai buƙata ka kawai su biya ma buƙata su yi aiki, ka je ka yi tallan fim mai bi ka siyar ka samu kuɗi. Na ce duk abin da kake yanzu ina kuɗin da ka samu? Ya ce babu. To ka gara ka yi abin kirki. In kai abin kirki shine wanda ko bayan baka nan ka ga abin alherin da kai yana nan. To amma idan kai na sharrifa yana nan fa a doron duniya. To shine abin kiyayewa.
Waɗannan shirye-shirye yanzu kamfanin ka isa a gaba na ganin cewa ya ba da tasa gudunmuwar wajen gyaran da ake buƙatar hasashen za a samu nan gaba?
To kamfaninmu dai gaskiya yana iya bakin ƙoƙarinsa na kawo fina-finai. Dan duk wanda yake kallon fim ɗinmu na Sky Entertainment ko Mahi Motion Pictures zai ga gaskiya suna da bambanci da sauran irin fina-finai. Mu dai fim ɗinmu ba za ka same shi da irin raye-raye ko wani abu irin dai abin da za ka ce.
Waɗanne da waɗanne ne fina-finan naku?
To kaga kaɗan daga ciki akwai irin su Mahaukaciya, su Wata Matar Aure, su to fina-finan ne daidai, akwai ma Tattali, Mata na Gari, da akwai irin
waɗanne ne kuka ci award a sakamakonsu a cikinsu waɗanda aka karrama ku ganin irin saƙon da kuke ɗauke da shi a ciki?
To gaskiya magana mun dai shiga a neman award da Mahaukaciya, amma ya fito a nominees amma bai sami award ba, ya dai fito a cikin takara.
Kai kana ganin ya cancanta a bashi aka ƙi bashi yanayin yadda siyasa take ta al'amarin?
To ka san su masu award mai bi akwai abin da suke kalla. Ba ilmantarwa fim suke nema ba, ba abin da kake so ka nuna ba. Mai bi su akwai wani abu da suke kalla na daban, shi suke kalla su bashi award. To shi yasa mu irin fina-finan mu ba lallai su samu award a gurin irinsu ba. Kawai
Wani yana nufin cewa sai mai uwa a gindin murhu kenan.
Yawwa.
Darakta, mun gode.
To masha Allah, ni ma na gode. Masha Allah.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da fitaccen darakta kuma shugaban kamfanin Mahi da kuma Sky Entertainment, wato Ismail Khalil Ja'in. Za mu je zuwa zaure na gaba domin mu ga abin da ake ɗauke da shi.
Masu kallon mu, yau ma ga mu a wannan unguwa ta Tudun Yola a ƙarƙashin Kabuga, inda muke kawo muku inda ake shirye-shirye a cikin shirinmu na Bayan Fage. Yau ma za ku ga inda ake shirin fim mai suna Haki. Kowa ake danne haki kuma kowa ake biya haki. Ku biyo mu cikin wannan shiri don ganin me zai kasance.
Sound. Roll 316, scene 41/42/43, 2 MS, take 2. Action.
Lexis, ya kike? Ɗan renin hankali. Gani nan ma shirye-shirye yanzu, shiryawa ma nake, yanzu zan fito. Luxurious mai kwashe-kwashe. Yau ma kuma su ake ka kwaso mana? To, gaskiya dai ni suna na Fadi, kuma ana kira na Fatima. Kuma gaskiya na ji daɗin rawan da na taka a cikin wannan fim ɗin da muka yi.
Ni sunana Hafiz Bello, kuma ni ne darakta na wannan fim mai suna Haƙi. Sannan kuma shi wannan fim Haƙi wai ba sako ne shi ba, sako ne shi. To shi fim ne wanda muke da yake da abubuwa daban-daban. Kasan normal ka saba kallon fina-finan Hausa, za ka kuma an fara labari ne irin labari ne kurin wani ya kashe mutum, kurin sai a ta bincike har a zuwa ƙarshe ko wani kaza. To amma shi wanda akwai wannan part ɗin, da akwai wannan part ɗin, da akwai wannan part ɗin, da akwai wannan part ɗin. Kaga number one, da akwai part ɗin haƙƙin ma'aikata da kuma 'yancin ma'aikata duk a lokaci guda. Sannan kuma da akwai part ɗin ɓangaren 'yan marasa aikin yi na ɓangaren ita kuma Lexis, ita ma mutuniyar banza. Bayan nan kuma again da akwai ɓangaren Rabi, wadda ita kuma ba ta jin maganar iyayenta kuma mai jin ɗaukar maganar ƙawarta. To ka duk da akwai wannan abubuwan da yawa a ciki. Sannan kuma da akwai wani abu da gwamnatin tarayya take so a dinga yi, shine magana, especially magana harkar corruption.
Da akwai an nuna yanda mutumin Najeriya mutumin kirki ne. To situation ne ke sa mutumin Najeriya yake sa duk yawancin abubuwan da ke don mun establish wannan abubuwan. Da akwai lokacin da suna da ake nunawa za a je a bawa shi baban yaron cin hanci don ya convincing yaron, uban yaron ya nuna shi ba zai karɓi wannan kuɗi ba, shi ma yaron a je a bashi cin hanci, shi ma ya nuna ba zai karɓi cin kuɗi ba. Tunda ka san su yanzu normally kamar shi yanzu akwai shi character, wani character shi Sani, shi ne wanda shi Alhaji Hamisu Lamido Iyantama ya role ɗin. Ka san dama in za a baka cin hanci a ce ai wannan an baka, ga wannan irin an ɗan baka wani ɗan gudunmawa ne, maimakon a kira cin hanci. To duk irin wannan an nuna irin wannan abubuwan ya muke kare abubuwan kare inda fim ɗin ke ne, abubuwan da ya ƙunshi fim ɗin kenan.
Kamar yadda ka gani, wato kiranyen ne ya yi yawa. Mutane da yawa suna sha'awar fina-finan kamfani. Da wasu fim ɗina suke so ni in person. Har mutane suka juye ko da ni ko ba ni fim ɗin kamfanin Iyantama suke so. To daɗewa da muka yi ba mai fim ba, ba wai daina muka yi ba. Tunanin me za ka yi wa mutane da zai gamsar da su. Wace matsala ta al'umma za ka ɗauko kai adiresin, wato ka gabatar mutane su karɓa, su gamsu da cewa ka yi musu abin da za su ji daɗi, za su gamsu ga wata matsala ka warware. Wani yana cikin matsala bai san yadda zai warware ta ba. Wani kuma yana so a yi masa irin wannan shirin fim, yana ganin ma ba za a iya gabatar da fim irin wannan a ƙasar mu ta Hausa ba, wato Kannywood, masana'antar mu ta Kannywood ba. Yau gashi an zo za a yi. To shine ne nazari muka fitar da labarai shekara-shekara, muka rubuta labarai kamar daga 1 zuwa 15. Muka ringa ɗan tunanin yadda za mu zuba kuɗi mu yi. Kasuwa ta lalace. Lokacin da wayancan mutane suka kira ni na gaya musu akwai matsalar kasuwa. In ka zuba kuɗi ka kai kasuwa, fim ɗinka ba zai dawo, kuɗinka ba zai dawo ba. Abin ya canja, al'amura sun canja. Sai kai fim mai kyau, mai kyau, mai ƙarfi, mai ƙwari, sai wanda izo, wanda itaho da kuɗi ƙanƙani, ya yi fim ɗin da bai dace ba, da ya zuba wata kalma da za ta burge mutane, kawai sai kaga ana rababinsa kai da kai abin da saƙo zai je wa mutane, sai a bakka da gwaiwa a kasuwa. Ya faru a kaina, ya faru a kan shauran wasu da muke yin wannan sana'a tare. Fim mai ƙwari, mai inganci da jama'a za su kalla, je musu, su zauna da su da 'ya'yansu su kalla, sai zama kwantai. Wanda kawai aka yi wata kalma ta batsa ko wadda ba ta da daɗi ko wadda za ta ja hankalin mutane, wai ita ake rububi a kasuwa, sai mutum ya siya sai kuma iga ashe fanko ne. Iya kalmomin kawai aka saka aka ja hankalinsa da shi, in ya shiga sai ga babu komai a labarin, babu wani sako.
Rayuwa ba ta tafiya ba tare da ƙalubale ba. Babban dai ƙalubalen da na fuskanta shine, ka gani yaro ne matashi mai tasowa, to an saka ni tsakiyan waɗanda tun ina ɗan primary ma nake kallon su. Ban tunanin abu ne mai sauƙi a ce ka shiga cikin mutanen da suke iyayenka, a ce yau kuma su ne kamar za ka buga rikici da su haka a fim. Role ɗin da nake playing shine, akwai wata masana'anta da muke duka ƙarƙashi, ni shugaban ma'aikata ne, amma akwai zalunci da ƙarancin biyan haƙƙoƙin ma'aikata. To ni kuma ni ne matashi amma na yi karatu a fim ɗin, sai zamana ni ne nake ƙoƙarin sai na ƙoƙarin an fito da haƙƙoƙin ma'aikata. So kaga wannan wani role ne da ni ban taɓa playing sa a career ta ba gaskiya.
Eh, gaskiya ba mu samu wani ƙalubale ba. Saboda abin da muka yi da shi since from the beginning da shi producer ɗin fim ɗin, na gaya masa, sai na gaya masa to ga yanda ya kamata mu yi abin nan. Dama kuma shi ma trademark ɗinsa ne na kamfaninsa ne. Tun dama in kana kallon fina-finan Iyantama tun baya, za ka ga da fito da jarumai da yawa. To ni ma dama kana kallo fina-finai na baya za ka ga ina fito da jarumai da yawa. To sai muka yi combine, muka ce to shikenan. Yanzu a matsayinka na Iyantama, ni a matsayin na Hafiz Bello, to ya kamata mu yi combining, ba kullum a ce sai wane, sai wane, sai wane, sai wane ba. Mu combine da akwai a lot of talent wanda in the industry suna yawo. To me yasa ba a kirawo su ba a zo a zauna? In muka zo muka zauna to shikenan. Sai muka yi auditioning. Muka musu auditioning, to muna so kai yi mana kaza, yi mana kaza. Muka wani audition muka gama gabaki ɗaya, sai muka amma mu audition da muka yi ba wai mutane muka kirawo ba. Mutane muka yi casting ɗin. Sai muka ce zo mu muku audition. Me kun ga ka tara mutane, wannan is a waste of time and abubuwa. Sai muka audition, da muka musu audition kuma sai audition da muka yi musu shine bayan mun musu ni da shi producer ɗin kuma sai muka ajiye kyamara, muka ci, muka yi ce to i kaza kuma sai muka fitan mu. Da muka zo muka yi muka eh yes kai kai ƙoƙari gashi gashi. Don aka zo kuma location ɗin gabaki ɗaya shi sun ce shi kuma Alhaji Hamisu shine kuma artistic director a matsayinsa na producer.
Idan wata rana ma faɗa muke da shi, za ka tambayi mutane lokaci faɗa muke shi zuciya ya tafi, ni ma ne tafiya ta. Amma ba wai muna faɗan ba ne saboda wai wani muna faɗa ne dan a samu abu mai kyau. Me kun kaga artist din a ce suna jin tsoron masu waye, sai kasance kuma artist sun zama very friendly, musamman shi da yake shi babban jarumi ne, to amma ya sako da kansa sosai ƙasa sosai haka, su ga jaruman suka zama very friendly to him.
Masu kallon mu, duka duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na bayan fage, a inda kuka masu ruwa da tsaki a cikin wannan shirin fim ɗin, inda suka kawo mana nasarorinsu da kuma ƙalubalen suka fuskanta a cikin ɗaukan wannan fim mai suna Haki. To kun gani inda ta kasance. Nan nake cewa ni Iliya Mati, ku tara na wani satin dan ganin me za mu kawo muku.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnar kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. A koda yaushe ingantattun fina-finai masu tasirin rubutu ƙara ɓuɓɓuko mana cikin wannan masana'anta ta mutu Kannywood suke. Hakan yake nuni da cewa lallai marubutanmu suna ƙara zage dantse da ƙarin ƙaimi a bisa irin rubutun da suke samu a cikin wannan masana'anta ta mutu Kannywood. A koda yaushe wannan shirin namu ya ƙara zuwa ne can masana'antar wata Kannywood, inda za ku mana shahararrun fina-finai har guda 10. A nan da shirin namu ya gama da wani shahararren shiri wanda yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Hafsat Idris, Alasan Kwalle, Lawan Ahmad, Maryam Yahaya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su fito ne a cikin wani shahararren shirin sa wanda yake kira da Matan Lungu. Shirin Matan Lungu shiri ne da ya zo da kamfanin Global Time Movies. Kamfanin Global Time yana ɗauke da waɗannan mashahuran jaruman wanda suka fito suka goya masa baya wajen jarumar wannan kyakkyawan shirin nasa na Matan Lungu. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai, wato Abdulaziz Dan Small, ƙwararren mai ba da umarni har ila yau da wato Sunusi Oscar Popotu, shi ne samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Matan Lungu. Shirin Matan Lungu shi ne da ke nuni da cewa lallai irin fitan nan da matan aure suke ya kamata su daina shi, ba ma matan aure ba, hatta ga matan da suke gidaje a gaban iyayensa ya kamata su daina shi. Irin wannan illolin da irin abubuwan da yake afkuwa a cikin zamani shine wannan shirin namu yake nuni na Matan Lungu. Shirin Matan Lungu shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana goma cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Shigo, shigo. Bismillah, ga wajen zama baƙona.
Babu abin da ban sani ba. Ka samu wata mace ka aura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Haba Siddiqa, sai ki ringa canza wayoyi kina buga min lamba haka.
Kaga, ka yi haƙuri. Ni kawai kiran ka na yi, in ji ya kake kuma sannan in ji muryanka, sannan in ji ya ƙanwata take.
Assalamu alaikum. Na shiga uku.
Matsoraci.
Na?
Ka kashe wayan ko kuma kana ji?
Na jinki.
Boyayyen al'amari.
Yau shekara na ɗaya kenan ina ga da aure. Ko ɓatan wata ban fara yi ba sai da na fara mu'amala da kai. Kuma kai kanka ka san cewa kai ne mutum na farko da ka fara min ciki a duniya. Ran da na fara mu'amala da kai, a satin na samu ciki. Kuma ni ko kula mijina ban yi ba, don haka ina son ka saka a cikin ranka cewa zan haihu, zan haifi ɗa.
Abin da aka samu ga kamfani na rubuta ko mace ko namiji na mallaka masa wannan kamfanin.
Boyayyen al'amari.
Daga shirin Matan Lungu, shirin da ya zo da kamfanin Global Time Movies, muna ɗauke da mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana ana tara a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako. Wannan shirin ya zo ne shi ma daga wani ƙayataccen kamfani wanda ake kira da TJ Multipurpose Company. Kamfanin TJ Multipurpose yana ɗauke ne da mashahuran jarumai irin su Adam A. Zango, Falil A. Ɗorayi, Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito sun zagaya yana cikin wani fitaccen shirin sakataccen shirin sau da yake kira da Gobarar Titi. Shirin Gobarar Titi shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Yakubu Usman. Kwararren mai ba da umarni har ila yau da Sadiq N Mafia shi ne samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Gobarar Titi. Shirin Gobarar Titi shiri ne da yake ɗauke da wani tambiya inda za mu ga cewa lallai son zuciya da cin amana da wasu matayen suke a cikin wannan zamani ya kamata su daina shi, domin idan kin gano saurayi da kuɗi bai kamata ki dinga bibiyar su cewa lallai sai kin same shi ba. Ya kamata ki dinga ɗaura soyayya akan yanayi na bigire na gaskiya. Ka so mutum dan Allah ba dan dukiyarsa ko dan wani abu, komai yana iya gushewa amma ban da ikon Allah. Wannan ƙayataccen shirin na Gobarar Titi shiri ne da yake nuni da hakan da sabanin ma hakan, wanda shi ma a cikin shirin da muka kalla irin son zuciya da iyaye suke ɗaura 'ya'yansu a kai, ya kamata shi ma su yi koyi da wannan kyakkyawan shirin na Gobarar Titi domin za su gani irin darasukan da yake ɗauke da shi. Shirin Gobarar Titi shirin ne da ya dace nasara zuwa ana tara cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Daina yi min godiya.
Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan tibin da komai har da su ma a cikin gida aka sa mana?
Umma, ai baki ga komai ba.
Ina alfahari da ke yan nan.
Duk inda na yi mata ne suke bi na, kuma duk inda suka bi ni magunsa nake. Kawuna malam ya bani maganin farin jini na sha suratul Yusufa.
Ba kya shawar mota ki?
Ai kowace mace burin ta a duniya ta tana mana gaskiya.
Sa ido ki gani.
Dan Allah da Annabi ka tafi a hankali, ka san ina tsoron mutuwa, ba na son mutu yanzu.
Gaskiya kin yi kyau.
Na gode.
To na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. Kar kai wasa da kayan nan, ka san fa ba wani kwari ne da su ba.
Ya haɗu. Kin san ɗazun yana waya yana aike da miliyan 20, amma kamar da naira 20 yake magana?
Allah sarki, bawan Allah ya shiga abatuwa.
Kin ga wani take kira da abatuwa.
Ka bi ka wani liƙe ma yarinya ka nace, kuma ni a gani na idan aka kore ka kaga ba maka adalci ba.
Gobarar Titi.
Labarin da ya dace nasara zo mana a na takwas labari ne da ke ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su na Briska, Adam A. Zango, Zaradin Sani, Ado Gwanja, Fati Washa da dai sauransu. Wannan shirin ya zo ne daga wani fitaccen kamfani, gawartaccen kamfani wanda ake kira da Second Team Empire. Kamfanin Second Team Empire tare da haɗin gwiwar Kwankwasa Movies su ne suka zo da wani shahararren shirin sa wanda yake kira da Ɗan Kuka a Birni, ci gaban shirin Ɗan Kuka a Ƙauye, wanda lallai idan muka kalli wani ƙayataccen shirin za mu gano cewa Buba ya ƙaro irin abubuwa na taɓara da rashin gaskiya a cikin wani shahararren shirin nasa na Ɗan Kuka a Birni. Duk da cewa shiri ne na ƙayatarwa da nishaɗantarwa da kuma darasi a cikinsa, idan muka kalla za mu gano cewa irin abubuwan da yake aikatawa wasu sun saɓawa dokoki. Wani ƙayataccen shirin na Ɗan Kuka a Birni shiri ne da samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Kabir A. Zango, ƙwararren mewa da umarni har ila yau dai Adam A. Zango shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Ɗan Kuka a Birni. Shirin Ɗan Kuka a Birni shiri ne da ya dace nasara zama ana takwas a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ga wajen abincin ka, tashi mun shiga daga ciki.
Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba, ko Bauchi mai je ba.
Shi ma Bauchin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi.
Wai Buba ne kyakkyawa. Ciniki ya hwaɗa. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan.
Mijina ya dawo.
Dama kina da miji ne?
Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka zai.
Soja! Wayo! Burtai, doro, baga.
Bayan kwana 2 za mu haɗu da ni sai kai ba wanda zai sani.
Ko a lahira ba za mu haɗu ba, ko a lahira ba za mu haɗu ba. Amma ka tabbata ka yayyafa mai.
Naija Delta zan yayyafa mata.
Wannan ta yi baki.
Kwalta ce a kai.
Kamar ba ta yau ba.
Ta bara ce.
Sai an ka kalla an kaza da bindiga hura ta yi.
Fitaccen shiri, kataccen shirin da ya dace nasara zo mana akwai labari ne da ya zo daga wani kataccen kamfani har ila yau da ake kira da GG Production. Kamfanin GG Production yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Nuhu Abdullahi, Ali Nuhu, Fati Shu'uma, Garzali Miko, Maryam Yahaya da dai sauransu. Waɗannan fitaccen jaruman su fita sun zagaya a cikin wani ƙayataccen shirin su, fitaccen shirin sa wanda yake kira da Wata Mafita. Shirin da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai irin illan nan da mataye ko kuma iyaye suke wa ƴaƴayensu na auren dole yake haifarwa shine yake wannan shirin yake nuni da shi. Domin idan har ka aura wa ƴarka ɗan da bata so, ko namijin da bata so, ko ma mijin da bata so, to lallai abubuwan da za ta aikata idan bata jure ba za ka ga ba daidai ba, domin za ta iya kasancewa da wasu mazajen a waje, ko kuma da irin zaɓin da take so ta kasance da shi a waje, shi ma idan har bai bi son zuciyarsa ba zai iya kasancewa tare da ita. Wani ƙataccen shirin na Wata Mafita shirin ne da ke ɗauke da wannan darasukan da ma illolin da wannan abubuwan suke haifarwa na auren dole. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai har ila yau dai wato Abdulaziz Dan Small, kwararre mai ba da umarni Kamal S Alkali shi da sabu da barba da umarnin wannan shirin na Wata Mafita. Shirin Wata Mafita shiri ne da ya dace nasara ya zama a na bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Ke, ni tun da na ɗauki su ban taɓa saukewa ba, tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba.
Yarinya Ta girma. Ina sauraron ka. Ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai.
Ma'ana yana son aurenki, na kuma bashi.
Na shiga uku.
Menene?
Na shiga uku, mama.
Menene?
Wallahi zan iya mutuwa.
Kin tafka babban kuskure, Zulaiha.
Amra ba za ta ci jarrabawa ba.
Jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalarta ta fi ta faɗuwar jarrabawa.
Wannan aikin mutunci ne.
Wallahi sanki ne ya shiga cikin zuciyata cikin bazata.
Na riga na ɗauke ka a matsayin babana ne. Ba zan iya canzawa ba.
Za ki iya ɗauke daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji.
Na riga na ɗauki wani a matsayin mijina. Ba zan iya canzawa ba.
Ya kike irin wannan magana kamar ba kya son magana auren nan?
Ba ni da damar faɗar ra'ayina. Ko ba ka so in samu wannan 'yancin ne?
Wata Mafita.
Labarin da ya dace nasara zo mana a na shida labari ne da zo daga fitaccen kamfani, gawartaccen kamfani wanda ake kira da Media Suit. Kamfanin Media Suit yana ɗauke ne da fitattun jarumai irin su Nuhu Abdullahi, Yasira Biyola, Maryam Muhammad, Isiyaku Jalingo, Musa Mai Sana'a da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su fito sun zagaya yana cikin wani ƙayataccen shirin wanda yake kira da Ɗayan Biyu, shirin da yake nuna illar ƙarya, rashin gaskiya tsakanin ma'aurata da al'umma. Wani ƙayataccen shirin na Ɗayan Biyu shiri ne da samu kyakkyawan shiri da gwajin mashirin shirin fina-finai wato Ali Wazmi. Isiyaku AIK shi ne samu damar ba da umarnin wannan ƙayataccen shirin na Ɗayan Biyu. Shirin Ɗayan Biyu shiri ne da ya dace nasara zama ana shida cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Kabir, ina za ka cikin daren nan kake ta sauri? Ka daina kame-kame kana ƙoƙarin bawa kanka wahala. Dan ƙarya za ka faɗa, yanayin ka ya riga ya nuna. Ina za ka cikin daren nan?
Ba na gaya miki cewa zan fita ba?
Amma kuma ya zama dole a ka'ida da san inda za ka je.
No, ba dole ba ne. Ke ce dai idan za ki fita unguwa ya zama dole in sani.
A'a, sai dai kuma in akwai saɓanin haka.
Ba mamaki akwai saɓanin haka. Don ba kasafai mara hankali ke gane abin da mai hankali yake yi ba.
Sai da ne mata kaca-kaca. Gogaggen tataccen mara mutunci ne ni. Ha?
Ina gawar ta yanzu take?
Da shirin Ɗayan Biyu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu da ya dace ya zo mana a mashakata, sannan kuma har wanda ya zo mana a na biyar zuwa na ɗaya. Amma a koda yaushe ya kamata al'umma su san da cewa ba wai gwamnatoci ba ne suke da haƙƙin gyara al'umma. Idan muka yi duba ga makarantun da muke tare da su na gwamnati, za mu ga cewa abubuwan ya lalace, ilimi ya taɓarɓare. Ba ma makarantun gwamnatoci ba, hatta idan ka shiga tsangayu zaka ga almajirai ba su da abincin ci, ba su da makwanci mai kyau, ba su da suturin da za su saka. Ya kamata al'umma mu tashi mu taimaka musu, domin ba wai gwamnatoci ba ne kamar yadda na saba faɗa suke da haƙƙin waɗannan abubuwan kaɗai. Al'umma su ne gwamnati. Idan muka tashi muka aikata, tamkar mun taimaki al'umma ne. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo mu ɗaura muku akan shirinmu na mu shakata, sannan mu gangara har zuwa na biyar har na ɗayan kamar yadda muka saba. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda za mu gangara shirinmu na mashakata mu gano wace waƙa ce to ya fice a cikin wannan sati namu na fitattu gwamnatin kundin Kannywood.
Hamdiya, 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 oh, Hamdiya, Hamdiya.
Hamdiya, na kware a son soyayya kyakkyawa, kai ne gwanin da za na riƙe.
Hamdiya, ni ne gwanin ki sai ki riƙe kyakkyawa, ke ce kaɗai nake yi wasu.
Kyakkyawa, masoyi ɗan gari na riƙe, san kowa, kai ne wata nadi ka fake.
Warki hannuna da gaske kan Zuciya ta soyayya ta girma, gani gaban kina sani kin ban dama, masoyiyata duniya da girma.
Ya ka taho da kai mu zauna tabarma. He he, ga hannu na zo ka riƙe. Hamdiya ne ni ta kace soyayya don Allah muke. Kai naure ba wani ce kuce.
Ga hannu na zo ki riƙe, Hamdiya, oh Hamdiya, ah, soyayya.
Soyayya ta da kai tana da girma. Da daɗin zantukan ka nake ta nema.
Gani gefen ki juyo ta dama, ba ni zoben ki in ƙara girma.
Na daɗe a so in samu irin ka nema. Kullum batun ka zuci take ta fama.
Hamdiya, oh Hamdiya, ƙaunar ki na riƙe.
Ni ma na faɗa ƙaunar ka na riƙe. Da ni da kai so ne muke don Allah ba yaudara ba.
Da ni da ke so ne muke dan Allah ba yaudara ba.
Amanar raina ga ta hannu ka riƙe. Soyayya ta gaskiya koyi ga manzo mu riƙe.
Matata ta kirki kullum ambatan ki nake. Mai kyawun halayya kirarin taki nake.
Baka da damuwa tun da ni ɗan san ka nake. Zan maka duk abin da zai farantar ka haka yake.
Babatun rabuwa a tsakanin muni da ke. Ah,
Babatun rabuwa a tsakanin ni da kai soyayya ce.
ah, hey. Eh, ah, Hamdiya, eh, ah.
Na amince da kai na yarda mu yi soyayya.
Na amince da ke na yarda mai soyayya. Ina da zance wanda na shirin faɗa miki. Kice da ni yes mai shiri kawai a sha biki.
Ni na amince da kai na yarda da kai aure za mu yi. In dai har babu kai a kusa da ni ko kaza na yi.
Maganin damuwa ta ke ce, ke ce.
Ni da kai mai yi aure ta zarce sai mutuwa ta raba.
Waƙar Hamdiya kenan wanda ya fito a cikin ƙayataccen shirin Hamdiya, wanda ya samu kyakkyawar gudunmawa daga wajen ƙwararren mawaƙi wato Abdul Duwan, sannan kuma waɗannan fitattun jarumai irin su Garzali Miko ga Abdul M Sharif, Nuhu Abdullahi da dai sauransu, su ne suka fito suka tallafa wata fitaccen jaruma wanda ta daɗe tana yi a cikin wani masana'anta ta Kannywood, wato Rukayya Dawayya, a cikin wani ƙayataccen shirin nata na Hamdiya. Daga nan za mu gangara shirinmu da ya dace nasara ya zo mana a na biyar, wanda ya samu ƙayataccen shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda, sannan kuma gawurtaccen mai ba da umarni Hassan Giggs ne samu damar ba da umarnin wannan shirin. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa This Is the Way. Shirin This Is the Way shiri ne da ya zo da kamfanin Jammaji Production, sannan kuma shirin yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Nuhu Abdullahi, Sani Ma'azu Jos, Hajara Isa ga kuma Ali Nuhu da dai sauransu. Ranar fitattun jaruman su ne suka fito suka zagaya cikin wani ƙayataccen shirin nasa na This Is the Way, ci gaban shirin This Is the Way a baya kenan, wanda yan kallo idan suka kalli shirin za su gano irin mafitan da yake cikin wani ƙayataccen shirin, wanda yan kallo su ya kamata su kasance tare da wannan shirin. Wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne kamar yadda fara daga wajen Abubakar Bashir Mai Sadda, sannan kuma shirin ya yi dace ya zo mana A na biyar ne dangane da irin tasirin rubutun da ya samu da kuma salon labarin da yake ɗauke da shi a cikin wannan masana'anta ta mutu Kannywood.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment. Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never forget me in this life.
Life is full of ironies and contradictions.
The decision has been made.
You bitch.
Wonders shall never end.
The only favor you did to me was providing me with this garment.
You should mind your language.
You shut up and stay out of this.
Let's go. Just called your name.
You are very merciless.
She was just pretending.
We have to act swiftly in a positive manner.
This is the way.
Fitaccen shiri, ƙataccen shirin da ya dace da sira zo mana ana huɗu labari ne da ya zo daga wani fitaccen kamfani, gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment yana ɗauke da wani mashahurin shirin sa wanda yake kira da Abbana, shirin da yake ɗauke da fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Zahraddeen Sani, Aisha Aliyu Tsamiya da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman sun fito sun zagaya ne cikin wani ƙayataccen shirin nasa na Abbana, shirin da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa lallai ikirarin da wannan matashiyar da take yi na cewa lallai sai ta kasance da zamantakewar auratayya a kanta da abbanta, yashin abin zai kasance. Idan muka yi duba akan tsari na addini, za mu ga abubuwan da take aikatawa ya kaucewa addini, musamman wannan ikirarin da take na cewa sai ta kasance da abbanta a zamantakewar rayuwa. Shirin Abbana shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Sadiq Yan Mafiya shine ya samu damar ba da umarnin wannan shahararren shirin na Abbana. Shirin Abbana shiri ne da ya dace nasara zo mana ana huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baƙi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ba laifi na ba ne. Ni ma babana har ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Allah sarki Nabila.
Abbana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinƙa furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na, Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura.
Abbana.
Fitaccen shiri, ƙayataccen shirin da ya dace nasara zo mana ana uku labari ne da ya zo daga wani mashahurin kamfani wanda ake kira da Miya Enterprises. Kamfanin Miya Enterprises yana ɗauki ne da wasu mashahuran jarumai irin su Aminu Sharif, Fati Shu'uma, ga kuma Sadiya Kabala, Al'amin Buhari da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jaruman su fito sun zagaya ne a cikin wannan ƙayataccen shirin nasu wanda yake kira da Korarriya, ci gaban shirin Ankon Biki, wanda yake nuni da irin illan nan da iyaye suke fahimta yayin da suka kori 'ya'yayensu daga gabansu. Wani ƙayataccen shirin na Korarriya shiri ne da samu kyakkyawan shiri da gujen mashirin shirin fina-finai wato Mahmud Miya, ƙwararren mai ba da umarni Alugum Zak shine samu damar ba da umarni wannan shahararren shirin na Korarriya. Shirin Korarriya shiri ne da ya dace nasara zamana ana uku a cikin jarabtattun shirye-shiryen wannan mako.
Yanda dai kika mun bayani, na fahimci ke dai baƙuwa ce a garin nan.
Haka ne, amma ita ma kanta duniyar ai baƙuwa ce, saboda da babu ita, daga baya aka same ta.
To, wajen wa kika zo?
Ban san kowa a garin nan ba, balantana ma har na zo wajen wani.
Ai kin yi gaggawan wanke allonki baki biya ba.
Idan dokan garin nan ne haka, baka shigowa sai ka san wani, to zan yi gaggawar fita daga cikinta, domin kuwa na karya doka.
Saboda me kenan?
Saboda na ga ke shahararriya ce, kuma ni ma shahara na fito nema. Amma ya zame min dole in bar ki saboda zamana da ke ba zai yiwu ba.
Ke dakata, saurara.
Wallahi tun da na baro gaban iyayena ban gama halukin da ya isa ya ɗaga min ɗan yatsa ba, ban sauke shi ba.
Wallahi kin makara.
Ka san karuwan sawun keke ce, baka gane gabanta.
Dan agulla kenan. Shege uwa sai bukka. Saboda tsabagin iya takunsa. Gabansa gabas, sawunsa yamma.
Yaya sunanki?
Korarriya.
Ta ina?
Ta gidanmu.
A dunkule ni sunana Dan Agulla, korarren ƙasar Saudiya ne ni. Sauran labari kuma idan mun je can zaki ji.
Yanzu kai ma a hakan nan dan iska ne kai baba?
Allah ya wadaran Alhaji Maina.
A bana kai kana wuta mutumina.
Ja'ira yar karfa kenan.
Tuni na hango tsufanki kina zagawa da farantin goro da taba a kai. Saboda shi arzikin karuwa baya taɓa wuce wannan.
Da akwai awaki a cikin su, amma mafi akasarin su ƴan uwanmu ne kuraye.
Shi ma fa ba ƙaramar kwankwan tukun bace.
Check out.
Daga shirin Korariya muna ɗauke da wani mashahurin shiri, fitaccen shiri wanda ya dace nasara zuwa a na biyu. Wannan shirin ya zo ne daga fitaccen kamfani har ila yau wanda ake kira da Prince Zango Nigeria Limited. Kamfanin Prince Zango tare da haɗin gwiwar Kwankwasa Movies su ne suka kawo wannan shirin wanda yake kira da Gwaska Return. Shirin da yake ɗauke da wani mashahuran jarumai irin su Adam A. Zango, Bello Muhammad Bello, Falalu A. Ɗorayi, Fati Washa, ga Tijjani Faraga da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su sun zagaya na cikin wannan ƙayataccen shirin na Gwaska Return, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Adam A. Zango, sannan kuma ƙwararren jarumin dai har ila yau dai Adam A. Zango shi da samu damar bada umarnin wannan shahararren shirin nasa na Gwaska Return. Shirin Gwaska Return shiri ne da aka ɗauke shi a cikin wannan masana'anta ta Mutukani wanda ya lashe ɗimbin kuɗaɗe, sannan kuma ya samu kyakkyawan ingantaccen aiki daga wajen ma'aikatan da suka ɗauki wannan shahararren shirin na Gwaska Return. Shirin Gwaska Return shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
This is none of our business. Yes. No, no.
A jama'a masu kallon mu, muna biye da 'yan zanga-zanga da suke tafe a hanyar gidan gwamnati domin nuna manufansu.
Musamman in aka yi duba da girman malamin da Gwaska ya hallaka. Bisa ga dukkan alamu, idan gwamnati bata kamo Gwaska ta hukunta shi ba, zanga-zanga zai ci gaba da wakana.
Look, you have made the mistake.
Gwaska ya zama spirit ne?
Tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne. Ɗan ta'adda ne.
Duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne.
Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi. Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan, in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin bera ya wuce nan, in kana tunaninsa ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma in girman zaki.
Ka kaɗa masa tarko da ka kama shi.
A ankare yake, yana amfani da ƙwaƙwalwarsa.
Daga shirin Gwaska Return wanda ya zo daga kamfanin President Zango Nigeria Limited, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, ƙayataccen shiri wanda ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Sani Mai Iyali. Algumzak shi ne samu damar bada umarnin wannan shirin. Wannan shirin ba kowanne bane illa Laila Adam. Shirin Laila Adam shiri ne da ya zo daga kamfanin Family Investment Nigeria Limited, kamfanin da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, ga kuma fitacciyar jaruma Aisha Aliyu Tsamiya. Su ne suka fito suka goya masa baya wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin nasa na Laila Adam, shirin da yake nuni da irin illar da yake tattare da matan auren nan da suke mu'amala da mazajen da suke a waje. Wani ƙayataccen shirin na Laila Adam shiri ne da ya dace nasara zo mana ana ɗaya cikin jerin fitattun shirye-shiryen wannan mako.
Burina Laila, kun ji muradina, Laila taho taho ki zo mu zauna.
Sai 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 taho Laila zo mu zauna. Laila na yarje da ke, na baki amana.
Sai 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 matso, wayo ni mijina, mijina jinin jikina, ya ka zo mu zauna. Ke nake ƙauna Laila burina, na ganki ɗakina, ni zaman mu na aure.
Hannuna kama mu je mun zauna. Yardar da na yi miki Laila na baki kaina. In kina so in miki kuka Laila kalli idona.
Ya kaga hoton nata?
Kai zan tambaya ka ganta. Saboda ni dama mun daɗe muna tare da ita tsawon shekaru.
A'a, mu ci gaba da zaman daduro kamar yadda muke yi ita har yau.
Ka riga ka zama min jinya. Idan ban ganka a rana ba, Bana iya sukuni. Duk duniya babu namijin da nake so kamar ka.
Haka ne. Ashe dama abin da ke aikatawa kenan a bayan idona? Da aure na amma ke cin amana ta?
Ba abin da kake tunani ba ne.
Ina yake lokacin da na biya sadakin ki? Ina yake lokacin da nake kai kawo in samu abin da zan ciye da ke in shaye da ke?
Amma yanzu zuciyarka bata ji kunyan zargina ba akan abin da ban aikata ba?
Ni ne ma zan ji kunya?
Laila Adam.
Da shirin Laila Adam wanda ya zo daga kamfanin Family Investment muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu gwamnan kundin Kannywood. A koda yaushe ni karamasu babban su ina godiya ga masoyana da irin ɗimbin tasiri ko kuma in ce ɗimbin shawarwari da suke bani a cikin wannan shiri namu na fitattu gwamnan kundin Kannywood. A koda yaushe ba zan manta da ku ba. Hatta ga wanda suka taimaka min wannan ƙayataccen shirin ya zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku, har ila yau su ma ba zan manta da su ba domin sun jajirce wajen kawo wannan ƙayataccen shirin. Sannan kuma bari kuma in sada ku ga Aminu Sharif domin ya nannaɗe mana tabarman wannan shiri ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba. Nake cewa ni karmasu babban su wato Abubakar Habib Ibrahim nake cewa Aminu Sharif gare ka.
Masu kallo, da waɗannan jerin fitattun fina-finai guda 10 muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Babbar godiya ga baƙonmu Ismail Khalil Ja'in wanda ya samu dama ya halarci shirin, inda muka tattauna ƙoƙarin da daraktoci suke yi wajen canja akalar da fiddo da sabbin dabaru wajen haɓaka fina-finai da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Kar ku manta za ku iya ci gaba da wannan muhawara a zaurukanmu na sada zumunci da kuma yanar gizo-gizo, ko kuma kai tsaye ka tafi handle ɗina a AA Sharif a Twitter ko kuma Instagram wajen ba da taka gudunmuwar. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kawo ga akwatin talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam.